To masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Abuja a Yau. Shirin Abuja a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin yana kawo muku abubuwa ne da ke faruwa a birnin tarayya Abuja ɗin, inda muke jin ra'ayoyi na mazauna Abujan, kana kuma mu gayyaci baƙi masana a ɓangarori da dama domin su bayyana ainihin sharhi game da abin da shirin namu ya tattauna a kai. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shiri na yau. Da fatan kuma za ku kasance da mu a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda shirin zai kaya. Bari mu je mu dawo. To barkanmu da dawowa. Shirin namu na Abuja a Yau a yau zai dubi ne game da ainihin irin tasiri ko rashin tasiri da janye tallafin man fetur ya yi a ga mazauna su birnin tarayya Abuja din, ganin cewa tun ranar da ita wannan sabon gwamnati ta karɓi ragaban mulki aka ayyana cewa babu wani batu na tallafin man fetur a Najeriya, wadda kuma haka ɗin ya sanya ainihin farashin kayayyaki suka hauhawa, inda ake ganin talakawan Najeriya sun shiga wani hali wadda ake ganin kamar ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar, musamman ma yadda shi man fetur ɗin ya yi tashin gauron zabi, wadda kuma hakan ya haddasa matsaloli iri-iri, wadda kuma a cikin shirin namu mun jiyo ta bakin wasu daga cikin mazauna Abuja ɗin da yadda ainihin shi wannan cire tallafi ya shafe su. Kuma a shirin namu na yau, mun wato a zauren namu muna tare da Dr. Yahuza Getso, wadda mai fashin baki ne kuma masani a kan harkokin da ya shafi tsaro, wadda za mu tattauna shi ta cikin wannan shiri. Dakta, barka da zuwa.
Abubakar, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka.
To kamar yadda shirin namu zai duba irin tasiri da kuma rashin tasiri da shi wannan cire tallafin man fetur ya haifar, duk da cewa a ɓangaren gwamnati tana ganin cewa hakan shi ya dace a yi domin ceto tattalin arziki, da kuma irin zargin da take cewa su waɗannan kuɗaɗen da ake sawa da sunan tallafi wasu tsiraru ne kawai suke wawashe shi ba tare da amfana talaka ba. Amma kuma sai dai ba a je ko ina ba, a tun bayan cire shi wannan tallafi ɗin sai zamana al'amura duk sun rincaɓe, za a iya cewa, a Najeriya, yadda kuma babu wadda za a ce bai shafe shi ba. Shin ya ka duba wannan batu da kuma yanayin irin wahalar da ya haifar?
To, bayan godewa Allah da kuma roƙon shi da ya zama jagoran mu wajen dukkanin abin da za mu tattauna ya zama na daidai kuma mai amfani ga al'umma da ci gaban ƙasa, wanda shine babbar manufar irin shirye-shirye irin waɗannan. Wato shi maganar tallafi, dama shugabanni a baya sun daɗe suna magana akan cewar shi wannan tallafi da ake badawa, wato subsidy, wani abu ne wanda mu 'yan Najeriya muke yaudara kanmu, domin wani abu ne wanda ba zai ɗore ba, kuma wani abu ne wanda yake cutar da 'ya'ya da jikoki wanda za mu haifa, saboda tasirin shi ga tattalin arziki na mafi yana ƙarfafa wasu 'yan tsiraru, kuma yana ƙara matse da tatse da ƙuntata da takura da danne waɗansu waɗanda suke mafiya yawa. To duba da wannan, na tabbatar da cewar hukumomi sun daɗe suna magana tun daga zamanin mulkin soja har ya zuwa zamanin dukan farar hula, an ta kai ruwa rana ana musayar miyau akan shi wannan matsala ta tallafi da kuma irin tasirin da yake da shi ga makomar rayuwa, musamman muka dubi cewar waɗannan kuɗaɗe maƙudai, ana maganar in an juya akalarsu za a iya inganta al'amuran da ya shafi ilimi, lafiya, hanyoyi, masana'antu, noma, kiwo da sauran rayuwar bunƙasa rayuwar matasa da samar da sauran abubuwa na more rayuwa.
shi wannan
To, muna iya cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi ne ya janye tallafin man fetur ba, idan za mu yi mai adalci, magana ta gaskiya ta Allah da Annabi. To amma ko ma waye ya janye, ya janye ne da kyakkyawan manufa, ba da wata manufa saɓanin haka ba. Domin ita tsohuwar minista ta gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta kuɗi, Hajiya Zainab Ahmed Shamsuna, ta fito ta faɗa sun yi yunƙurin janye tallafi tun a watan Nuwamba na shekarar da ta gabata ta 2022. Hakan bai haƙarsu bata cimma ruwa ba. Amma a watan Fabrairu na shekara ta 2023 ta fito ta faɗa cewar in an je watan Yuni, shine wata na shida na shekara ta 2023, wanda wannan lokacin gwamnatin su bata nan, babu maganar tallafin man fetur.
Daga watan Yuni.
Saboda haka, duba da wannan, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya zo, kusan sanarwa ce ya ba da da kuma cika alkawari. Abin da ya sa na ce cika alkawari, lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya gaya wa 'yan Najeriya cewar in har na zama shugaban ƙasa zan cire tallafin man fetur. Saboda haka kaga ya cika alkawarin da ya ɗauka ne, kuma ya tabbatar da maganar da ita tsohuwar minista ta kuɗi ta yi magana, wanda za mu iya cewa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ce ta yi magana. Sannan abu na uku, mu da muke bin diddigin kasafin kuɗi da ake yi, mun tabbatar da cewar dama wannan tallafi an riga an cire shi, babu shi a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2023. Kawai bindin-bindin ce ake yi da rigima da ƙarfin hali, mutane ba su ji a bakin gwamnatin Buhari ba. To wataƙila a siyasance kuma muna iya ɗaukan shi cewar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta ji tsoro da shakkar ayyana cewar za ta cire rarar man fetur ko kuma ta aiwatar da shi, don gudun mai kaji ya komo na cewar jam'iyyar su ta APC wataƙila da ta yi batan dabo, domin da an daina jin labarinta, wataƙila da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wataƙila da yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya, saboda da talakawa sun yi abin da suka aiwatar.
To, Dakta, amma kamar duk da bayanin da ka yi cewa shi shugaban ƙasa kamar ya ba da sanarwa ne
da cika alkawari.
Da cika alkawari. Amma kamar daga baya, bayan cire tallafin, lokacin da aka fara ɗanɗana wahalhalu a Najeriya, akwai lokacin da shi shugaban ya fito ya bayyana cewa shi wannan batu na sanar da cire tallafin man fetur baya cikin ma tsarin rubutun da yake karantawa a wannan rana, kawai ya saka shi ne. To baka ganin cewa misali tunda in wata gwamnati ce, gwamnatin baya ta sa shi ta cire wannan tallafi din, shi gwamnatinsa kamar yadda waccan gwamnati take da iko ta cire, shi gwamnatinsa ita ma tana iya ɗaukan wani mataki wadda zai iya rage wahalhalun wannan cire tallafi da aka yi?
To ai kamar yadda na faɗa, shi ya cika alkawari ne kuma ya tabbatar da abin da waccan gwamnati ta faɗa. To tsare-tsaren yaya za a yi, wataƙila inda akwai kuskure, muna iya kallon cewar tana iya yiwuwa ya zama gazawar shi shine rashin tsara yaya za a yi ya zama in an cire tallafin ya zama raɗaɗin cire tallafin bai kai tasirin yadda ya kai yanzu ba. Domin abin da nake son in tabbatar maka da kuma masu kallon mu da sauraron mu shine, idan da can a birnin tarayya Abuja kana ganin mota guda miliyan 1 tana hawa titi, to yanzu motar da take hawa titi ba ta kai 150 ba. In ta cika ta kai 200 in mun yi kallo da wancan adadin. Kuma wannan ya shafi motoci waɗanda talakawa suke hawa na haya zuwa gurin aiki, motoci irin waɗanda masu kuɗi suke hawa na alfarma, motoci irin waɗanda 'ya'yan masu kuɗi suke hawa suna jin daɗi da annashuwa, suna nishaɗi, suna guje-guje a titi, ababen hawa masu ƙafa uku wanda ake cewa keken napep ko agwagwa da buje ko kuma a daidaita sahu, a ya danganta da garuruwa ko wani akwai abin da suke faɗa, da kuma masu haya da babura duka. Ko ina za ka ga cewar da za ka ga mai babur mai kafa biyu ya bi lungu ɗi yana hon ɗi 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 yana neman fasinja. To yanzu ya tsaya guri ɗaya, sai dai fasinja ya zo ya same shi. Da za ka ga ana yin irin abin nan da ake cewa kora hanya, direban golf ko bus Ya ɗauko fasinja mutum biyu ko uku daga Kaduna Road ko Suleja ko daga Abaji ko Gwagwalada ko kuma daga Keffi ko Nyanya ko Maraba ko kuma daga airport, hanyar airport, su Kuchigoro da sauran makamantansu, domin tunanin shi in ya tafi kaɗan gaba zai samu fasinja. In ma dai bai samu ba, watakila in ya kai Area 1 ko ya kai Bega ko kuma ya kai Maitama ko Nyanya ko AYA, yana sa ran cewar in juyowa zai yi a can zai samu fasinja To yanzu an daina, domin abin ya gagar kundila, saboda kowa yana tunanin in na motsa, man da nake konawa menene sunan shi?
wanda zai dawo.
Sannan idan ka shiga kasuwanni, yadda ake ganin tururuwar ababen hawa, mutane suna ɗaya hawa motar shi daban ya zo sayan kek, uba ya zo sayan 'yan takalma, mata ta ɗauko direba a zo za ta sayi ɗan kwali da ɗan lesi da sauran abubuwa irin waɗannan. Watakila sauran yara su kuma za a kai su islamiyya daban. Wannan kuma, to ina son in tabbatar maka da cewa akwai manya-manyan mutane waɗanda muke mu'amala ta yau da gobe da 'yan arewa da wanda ba 'yan arewa ba, waɗanda yanzu idan za su fita, fitar da za su yi ta sati, sai an ɗau biro da takarda an rubuta a diary, an rubuta rana kaza zan fita, zan je guri kaza, zan je guri kaza, zan je guri kaza. To kuma duk inda za a je ɗin nan, inda duk hanyar ta kauce, to ba a yarda a bita. Sannan irin yadda ake samun tasirin cunkoson ababen hawa, duk da yake ana samu din, ba za a samu ba, amma bayan tasiri irin wanda da za ka ga cewa tun ƙarfe 4:30 in ka baro cikin gari za ka to unguwanni irin namu, irin su Kubwa, su Galadima, su Gwarinpa, su Daidai, daga nan haka kai su Dakwa, su Tungan Kwasau da sauran makamantansu. Za ka ga cewar duk a irin wannan lokacin moto sai ka awa 1:30. To amma yanzu inda za ka yi awa 1:30 ka je, cikin minti 15 ka isa gurin, saboda ba ababen hawa.
Cunkoson ababen.
Yauwa, mutane duk sun ajiye motocinsu. Sannan wani abu da na lura da shi, wato in ka lura da guraren da ake sayar da ababen hawa, irin su keken napep din, irin su babur mai kafa biyu, irin su motoci na luxury na jin daɗi, irin motoci na haya, in ka lura za ga maimakon da sababbi kake kalla kawai shar suna kyalli, to yanzu duk inda ka zagaya a birnin tarayya Abuja, ga motoci nan lungu da sako ana ɗora musu alama ta sayarwa.
Alama na sayarwa.
Wasu ana rubuta ga takarda ana liƙawa cewar ka saye ni.
Saboda
saboda halin hauhawar rayuwa. Sannan kuma a gidaje muna ta maganganu da abokai da makwauta da yan uwa. Ina son gaya maka cewar akwai makwaucina da yake gaya mun cewar wato yanzu a halin da ake ciki, da ana cewa iyaye su haƙura da abinci idan an samu larurar babu, su su kwanta da yunwa, 'ya'ya su ci. To 'ya'yan nan fa ƙanana ne, 'yan shekara 8, 9, 10, 12 su ake magana fa, su ake haƙura a bawa, ba 'yan shekara 14 abin da ya gaba ba. Su waɗannan sun shiga sahu na iyaye da manya a gida. To yanzu halin da ake ciki, a gidaje da yawa a nan birnin tarayya Abuja, 'ya'yan masu kansu waɗannan ƙananan ba sa iya samun abinci sau uku a rana. Sannan duk abin da ka je ka so da rana, in ka koma yanzu za ka yi mamaki, irin abinci irin su doya, su garin kwaki, su wake, su shinkafa, su masara, su spaghetti da sauran makamantansu, waɗanda aka saba ana saya yau da gobe. Kai in Malam Abubakar, in tabbata maka da masu kallon mu da sauraron mu, wallahi wani abu da na yi ranar Asabar da Lahadi, hakan nan kawai na ɗauki mota na tafi Dutse, Dutsen Alhaji. Na je Dutse, na shiga Galadima, na shiga Fafe, na tafi barikin sojoji na Niger, na shiga bariki na Kamu, na shiga barikin Sani Abacha, na shiga cikin Asokoro, na tafi Nyanya, na je Maraba, na je gurare dai daban-daban.
Da dama.
In na je sai in ajiye mota ta a bakin hanya, sai in nemi mai babur, sai in ce mishi, "Dala ina gurin masu soya Indomi da masu shayi?" Ina sane kamar na san cewar za ka gayyato ni wannan shirin. Sai in na je sai in jefa maganar da za ta janyo fira, in rinka tambayan ya aka yi ne yau mutane ba su zo ba, ko sai da daddare aka fita ruwa a nan. To kusan duk guraren magana iri ɗaya ce.
Mutane ba su da kuɗin sayan abincin ma, saboda duk wanda baka tunanin ta shafa, idan lebura ne, kuɗin da zai hau ya je gurin da ake leburancin, wanda zai wa leburancin ma ba shi da kuɗin sayan kayan. Saboda haka sana'o'in da ayyukan da tsanani da kunci na rayuwa ya shafi nan birnin tarayya, to kuma ina ga sauran karkarorin jihohinmu?
Jihohi.
In ka ce ka ɗauki Borno, Gombe, Yobe, Adamawa, Taraba, Bauchi, Jigawa, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, Kogi, Nasarawa da su Benue da su Filato da sauran makamantansu. To kaga su kansu kasuwannin, idan ka je, kayayyakin da ake sowa daga wasu garuruwa, za ka ga wato a nan ni ina yabawa masu sana'ar cefane a birnin tarayya Abuja da su da ƙungiyoyin sufuri da kuma direbobi, domin in ka dubi ƙarin da direbobi suka yi na kuɗin mota
Bayan ƙarin tallafin
bayan ƙarin wannan ƙarin kuɗin man nan ana sayar da shi naira 194. Duk da yake gidajen man birnin tarayya Abuja ba gidajen mai ne da ake samun irin matsaloli da ake samu a sauran garuruwa da an ka fita ba, irin su Kaduna zuwa Sokoto da sauransu, inda dama tun wancan lokacin man yana iya kaiwa 260, 300, har kusan sama da haka. To amma a birnin tarayya duk inda ake, saboda hukumomi na bi suna bin diddigi, za ga ana sayarwa akan kuɗi na daidai. To amma za ga da wannan ƙarin da aka yi daga naira 194, man ya zo ya koma naira 540, yanzu ya zo ya koma naira 617. To za ga cewar ƙarin da aka yi, in ka ɗauka kamar daga Kubwa zuwa Wuse, naira 200 kawai aka ƙara, da 300 ake biya. So kaga man nan ya tashi daga 200 ne ya koma 600, kaga ya ninka sau uku.
Ya ninka.
To amma masu ƙarin kuɗin, inda da ake cunkoso ake samun fasinjan da za su tafi, har wani malami daga cikin malaman birnin tarayya Abuja na ga ya faɗa cewar da yawa yawan ma'aikatan ma da ake da su a birnin tarayya Abuja, kuɗin albashinsu ba zai iya sai musu man da zai kai su aiki ya dawo da su na tsawon sati 2 ba, ma na tsawon wata ba.
Ba ma na tsawon wata ba.
Saboda to ai yanzu, Malam Umar, yanzu idan ka ce ka fito da mota yanzu daga Zuba za ka je a gurin aikin ka yana wajen Asokoro, ka je ka dawo, ai kaga tamkar mai tafiya ne wanda za ka ce daga Hotoro a Kano zai tafi ya je Gaya ya aiki ya dawo kullum. To kaga man da zai kona, ai kaga kuɗi ne mai yawa.
Ƙwarai da gaske.
To kaga duba da wannan, kamfanonin ƙungiyoyin sufurin nan wallahi sun burge ni kuma sun kyauta, kuma muna son a riƙa tausaya wa juna irin haka nan.
Saboda su ƙarin da suka yi bai da yawa.
Ƙarin da suka yi ta kara karya ba. Sannan idan ka je kasuwanni na masu sai da kayan masarufi, in ka kalli kuɗaɗen da suke maganar ɗaukar nauyin tsadar da ake samu, ka kalli kuma yanayin wato kayan da ake sowa da nisan inda ake kawo, in ka ɗauki alayyahu, ka kaddara cewar alayyahu da yalan bello da waɗansu abubuwa ana ɗan noma su a ɗan wasu gurare nan birnin tarayya Abuja ko kuma kusa jihar Niger ko jihar Kogi ko jihar Nasarawa ko jihar Kaduna. To amma akwai abubuwa waɗanda daga nesa ake kawo su, musamman dabbobi, musamman sauran kayan masarufi, wasu daga Lagos da sauransu. To amma za ga cewar tashin goron zabun bai kai ga yanayin halin da kuɗin tasirin kuɗin man yake ba. To amma matsalar kuncin wahalar yadda za a yi a samu kuɗin da za a saya, shi wanda yake kasawa haka yake kasawa ya kwashe.
Babu masu saya.
Babu masu saya, saboda wanda zai saya din an ce ko sai in ya fita ya je abin da zai yi. To magidanta yanzu idan mutum yana fita a sati sau 5, to sai an yi sa'a yanzu yake iya fita a kwana 10 sau ɗaya.
Kuma ma za ka samu yin an fitan ma wataƙila
In an fitan wasu da yawa da ƙyar suke dawowa gida. Akwai da yawa waɗanda za su gaya maka cewar motar su ma da suka tafi da ita, da suka tafi ƙarshe ƙarshe barota suka yi ko a Maitama ko a Galadima ko a Kubwa ko a Lubbe ko a Area 1 ko wani guri. Wani ya ce a ofis ma ya bar motar saboda kuɗin da ya samu ba za su iya zuba mai mai ya kawo shi rabin gida ba. Don haka ya tafi da mota, wataƙila ma da zai tafi da motar a hanya sai da ya ɗan ɗauki fasinja saboda ya samu abin da zai ƙara mai, ya samu ɗan abin da zai sa a bakin salati. Nan gida ya bari yaran da ya bari abincin da za su ci ma ba zai wadace su wanda za su karya ba.
To amma a can kuma da ya je bai iya samun abin da zai ƙara mai, kuma babu fasinjan da zai sake ɗaukowa ya fito da su hanya, ballantana ya ce ya samu kuɗin da zai sa mai.
To dakta, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji dakta ya zayyano irin halin da aka shiga musamman a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin namu a wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, kana daga bisani idan muka dawo za mu sako muku ra'ayoyi na wasu mazauna birnin tarayya Abuja din domin ganin irin halin da suka shiga suma da kuma irin sauyin da suka samu daga shi cire tallafin man fetur ɗin nan zuwa yanzu. Yanzu kan sai mu ce bari mu je mu dawo, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda muka shaida muku kan cewa bayan mun dawo za mu sanyo muku wasu ra'ayoyi daga cikin mazauna birnin tarayya Abuja da yadda suka shiga da yadda sauyin da suka samu a harkokinsu na kasuwanci daban-daban bayan cire tallafin man fetur. Yanzu kan bari mu je mu ga ra'ayoyin na mazauna Abuja.
Ina yin sana'a trader, ina yin noma da kiwo, kuma ina ɗan taɓa canji kaɗan. Kai, ai tasirin da ya ai ya ma wuce misali. Domin tasirin da wannan cire tallafin man fetur ya yi, gaskiya ya yi mummunan tasiri, ba wai tasiri na abun ayaba ba ne bai. Domin mutane da yawa sun nakasa, sun shiga halin ha'ula'i, sun shiga wani mugun hali wanda yake ba kowa ne yake iya yin ci biyu a yini ba ma. Ba ma kai ba ma iyalanka da suke can gida ba, kai da kanka da kake nan cikin jama'a, kai ne za ka yi ƙoƙarin a ga ka samu ka ci kamar sau biyu haka mai kyau. To ai canjin da dai aka samu shine wannan ɗin na mutane gaskiya sun shiga wahala, domin canjin da ya kamata a samu ba irin wanda su gwamnati suke nufi ne ba. Saboda su suna ganin wannan cire tallafin kamar ci gaba ne. Eh, ba mamaki ya zama ci gaba zuwa gaba, amma a yanzu ci baya ne ga talaka, domin ƙasashen da suka ci gaba kamin su cire muku tallafi sai sun nema muku abubuwa na yi wanda za ku amfana, iyalanku su amfana. To shawarar da za mu ba gwamnati na farko dai, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni da 'yan majalisunmu, shawarar da za mu ba su ta farko, su ji tsoron Allah. Duk abin da za su yi su sa shi a turba ta gaskiya. Idan suka sa abu a turba ta gaskiya, to in Allah ya yarda, in dai za su yi abin tsakaninsu da Allah, to in Allah ya yarda talaka zai ji daɗi, kuma talaka zai more, kuma talaka kullum zai ringa yi musu addu'a ta san albarka. A to in hakan ya ɗore, gaskiya kaga dai iya haƙuri, mun yi haƙuri, ƙarshen ta dai fita za. Tunda kundin tsarin mulki na Najeriya ya yarda amma ba daidai ba ka fito ka nuna ma duniya baka yadda ba. To ina ganin ƙarshen ta in dai Allah Ubangiji ya ba su ikon gyarawa. Yawwa, na gode.
Sunana Bilyamin Lawal Ango Getso, kuma ni ɗan canji ne a nan Zumfo da ke cikin garin Abuja, Najeriya. To tasirin daidai ba ga mu 'yan canji ba, har duk al'ummar da ke ƙasar Najeriya ba wanda tasirin bai shafa ba. Kuma gaskiya a maimakon a ce ci gaba aka samu, da yawa gaskiya kuma baya aka samu na tattalin arziki, saboda za ka ga mu 'yan kasuwa muna zaune muna jiran kwastomomi su zo. To amma saboda yanayin yanda cire tallafin ya zo, ba a taɓa tunanin cewa za a kai litan mai ta kai 540 da wani abu ba. Kuma aka zo kuma a ƙara ƙara ya kai ɗari. To saboda haka mafi akasarin mutane sun yi fakin ɗin motocinsu, waɗanda za su iya tafiya, waɗanda suke da nisa motarsu ba su da damar da za su iya shan mai su ce za su shigo cikin gari ko su yi wani abu, dole sun sa sun aje motocinsu. Wayansu abubuwan kuma wanda kake siya yau da kullum, dole ka haƙura da wayansu abubuwan wanda bai zama maka dole ba. Saboda haka gaskiya wannan ya kamata in dai so samu ne, kamata a ce an rangwanta mutane, an yi musu, an rage kuɗin mana in dai da hali gaskiya. To kuma baya da aka samu, ka samu 'yan kasuwa muna son kwastomomi su ta zuwa kullum. To yanzu yau jiya ne nake jin nan ana ta abin rashin samun kasuwar. Akwai abin da muke kira ton. In ka dube mu nan za ka ga muna zauna akan kujera ne gefe, duk za ka ga mu a zazzaune gefe akan kujera.
To wannan zaman da muke akan kujera, kwastomomi ne suke zuwa su tsaya su yi kasuwanci su tafi. To amma saboda tasirin abin ake ta gaddamar cewa ya kamata a rage wa kowanne mai zaman kanton ya zamanto cewa yana awa 1, to ya koma minti 30. So saboda haka dole kuma aka tsaya akan wannan ka'idar cewa an rage, ya koma a maimakon awa 1, yanzu kowanne mai ton in ya hau minti 30 zai yi ya sauka, a maimakon a ce awa 1. Ka fahimce ni ai? To saboda haka gaskiya tsakanin da Allah, wannan rage man ga al'umma dai ba ci gaba ne ba, amma su ga su top can sama manya su abun nan samun karuwa ne gare su. Saboda me? Saboda in an tatsi mutanen, kuɗin cikin account ɗinsu yake shiga. To a kaga mu ba za mu ce mun ga tasirin subsidy ba gaskiya. To gwamnati ita kanta tana yin abu tsini bisa tsari, amma matsalar da ke da akwai shine tsarin da suke tafiya a kai. Tsakani da Allah, tsari ne wanda kawai yaya za su biya wa ƙasashen duniya buƙata. Ka fahimce ni ai? Kuma sannan da dogaro da cewar mu ya kamata a ce refineries ɗinmu da suke a mace, su ya kamata a ce an gyara, ana tace man a cikin ƙasa, ana rabar da shi a cikin ƙasa, in ya so crude oil da ya rage kuma a ɗauka a sayar a waje. Amma mu 'yan ƙasa bai kamata a ce wai kullum ana cire subsidy. Subsidy da ake magana a kai, shi subsidy wata abun nan political language ne na san a matsanta mutane. Wannan subsidy da kake ji ana suna ta faɗe su 'yan siyasa, in har ba a gyara refinery ana tace mai, ana ƙasa ta dogara da kanta ba, to wannan 617 da aka ɗora man nan da ake cewa sai ya kai 1,000, to ba a san lokacin kai 1,000 masu ya wuce. Saboda me? Saboda an dogara da dala wajen shigo da mai. To idan dala tana tashi a kasuwa, yanayin yadda dala take tashi a kasuwa, dole yanayin da za a sai mai a kawo shi ƙasar kenan. Saboda haka ba a san ranar da za a ce wai subsidy wai an daina cirewa ba, saboda sun mai da shi political abin nan language. Ka gane ai? To saboda haka in dai har gwamnati da gaske take dan al'ummata ne, to ya kamata a ce kuma ta sani ba wai sojoji ba ne ba. Kafin su hau, al'umma ne suka yi amfani da thumbprint suka dangwala musu. Ma'ana wannan thumbprint da suka yi ba su suka zana mutane fa, Allah ne ya yi shi. So saboda haka za a tambaye su akan mutane sun zaɓe su don su samu sauƙin rayuwa, kuma sun hau sun tsananta. Ka fahimce na? Saboda haka in dai har gwamnati da gaske take dan al'umma ta take, to wajibi ne ta dubi ƙasar me ya kamata su yi. Domin gaskiya tsakanin da Allah, bayan da za ka ce gwamnati ba ta san abin take ba. Sai dai su abin da ke damuna, ke bakanta mara da gwamnatocin, ba ma Najeriya kaɗai ba, Afirka ma, shine yaya za su kyautata wa Turawa. Kuma wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce kuma kuna da tsayuwa akan kafa ku akan wasu harkoki da suka shafi al'ummar ku. Ba lallai ne a ce komai duk abin da aka ce da shi ya zo daga waje a ce kun yi implementing ba. Tsakanin da Allah, wannan ita ce shawara ta. Yawwa, to alhamdulillah.
Bureau de change sana'a ce ingantacciya, ko ba haka ba? To amma matsalan da ake samu yanzu, yanayin dala ya riga ya ƙaru. Kuma dala abin da ya sa yanzu ya ƙaru yana daga cikin dalilin cire subsidin da aka yi. Ka fahimci abin? To an riga an cire subsidy, kaga duk wanda ya zo zai sai dala, zai siye ta da tsada. Haka shi ma idan ya riga ya kawo, za a siya da tsada. Muhimmin abin da yake kawo haka, kana ganin ko da transport ne haka, in ka tashi za ka shiga moto za ka je waje inda kake zuwa 200, yanzu ya riga ya ƙaru, ya zama doubling, ya zama 600. Ka fahimci abin? To abin da yake kawo yanayin tsadar rayuwa kenan. Mu cire subsidin da aka yi dai, za mu iya cewa mu bai mana amfani ba, sabida abubuwa sun ƙaƙƙaru a cikin rayuwa. Gaskiya mun samu koma baya. Koma bayan da aka samu, idan za ka iya samun kwastomanka yana ɗan kawo ma kaya kana siya, amma yanayin ƙarin, yanayin cire subsidin da aka yi, za ga idan yanzu yana kawo ma kaman dala 1000, yanzu sai dai ya kawo ma 500, sabida shi ma yanayin yanda yake samun dalan ba kaman da ba. To ni dai shawaran da zan ba da, wannan cire subsidin da aka yi, ya kamata a tsaya a duba al'umma yanayin yanda suke rayuwa. Kaga yanayin Ko da zan ma misali daga yanayin kaya wanda za ka je ka siya a shago, abin da kake siya ₦15 yanzu ya riga ya zama ₦30. Kaga abubuwa ya riga ya ninku ne. To hanyar da za a bi a magance wannan abun, ba ina ji ana raɗe raɗin cewa za a ba da tallafi na 88,000. To ba shi ba ne. Shawaran da zan bada, da gwamnati za ta samu ta kawo ko da motocinta na transportation, ka fahimta, inda za a samu sauƙin rayuwa. Inda kake zuwa misali 500, to an riga gwamnati ta kawo motocinta, kaga ita ne take da wannan motocin, za a ringa ɗaukan ku a matsayin ko da 300 ne. Kaga ai kun riga kun samu sauƙin rayuwa, tunda kaga yanzu ko da yaushe mutane transportation yana yawan damun su, yanayin tafiye-tafiye, inda kake zuwa 200 yanzu ya riga ya ƙaru. To ni shawaran da zan bada, gwamnati ta sama mana ko da motoci ne wanda za a ce wannan nata ne, wanda idan aka zo kun san wannan na gwamnati ne, ga yanayin farashinsu, wannan kuma na 'yan kasuwa ne, ga yanayin farashinsu.
To masu kallon mu, wasu daga cikin wato mazauna birnin tarayya Abuja kenan, inda shirin ya ji ta bakin su game da sauyin da suka samu. To dakta, yanzu kan bari shirin namu ya dora. Wasu mazauna birnin tarayya Abuja kenan inda suka bayyana sauyin da suka samu a harkokinsu na kasuwanci sakamakon shi cire tallafin man fetur din, musamman ma 'yan canji a nan cikin Abuja din. To bayan da ɗazu ka zayyano mana yadda halin da talakawa suka shiga hatta nan cikin Abuja, yadda aka shiga matsin rayuwa. To shin idan muka koma ɓangaren ita gwamnati, shin tambayar da ake a nan shine gwamnatin tsarin da har yanzu bata fidda wani tsari, yanzu ana neman wata 2 kenan da shi da wannan tallafi, kuma kamar yadda shi shugaban ƙasa ɗin ya fito ya bayyana cewa ya san halin da su talakawan Najeriya suke ciki bayan cire tallafi na wahalhalu, kuma har yanzu ana ganin babu wani motsi da ita gwamnatin ta yi domin ragewa su talakawa ɗin ainihin raɗaɗin wannan shi cire tallafi ɗin. Me za ka ce game da wannan?
To ina ganin dama shi ciwo a lokaci guda ake jin shi. Yanzu nan za ka faɗi kai rauni, yanzu nan za ka soke da wuƙa jini ya fita. To amma gurin ya warke dole sai a hankali. Ba wai ina cewa gwamnati ci gaba da yin shiru ba, to amma ya kamata, tunda akwai ƙorafe-ƙorafe, in muka duba akwai ta yi yunƙuri, ai ba za a ce ba a yi komai ba, domin ai gwamnati ta nemi sahalewar majalisar ƙasa akan kimanin biliyan 500,000 wanda za ta yi amfani da su domin rabawa talakawa a matsayin tallafi na rage raɗaɗi, wanda aka kira da palliative, wanda aka ce za a ba wa magidanta miliyan 12, za a ba su naira 8,000 8,000. To na farko dai wannan naira 8,000 8,000, kamar yadda waɗansu gwamnoni da waɗansu mutane masu son zuciya suke kallon cewar waɗannan kuɗaɗen za su iya yin tasiri ga magidanta in an ba su, to wannan ba gaskiya ba ne. Wannan son zuciya ne, kuma ya saba wa mutuntaka da zamantakewa ta ɗan adam da ɗan adam, domin su dukkaninsu babu wanda kuɗin gugar takalmin shi wannan 8,000 ɗin za ta yi mishi. Goge takalmi, ba wai abinci ba.
Goge takalmi na lokaci ɗaya ma.
Na lokaci ɗaya. Kuma babu wanda wannan 8,000 ɗin ta isa in ya saka yaran shi zai tafi Sahad ko wani gurin ice cream zai je ya kashe. Kuɗi suke kashewa masu ɗimbin yawa. So saboda haka naira 8,000, ana magana cewar hatsi ya yi tashin goron zabi, ya kai ga yanayin da da ƙyar magidanta suke iya saya suke ci. In ka ba da naira, ai kullum abin da ake cewa, da ka bani kifi a baki, gara ka nuna min inda zan je in kamo kifin, in ya so in kamo da kaina, in zo in yanka, in nemo icce da gishiri da magi in gasa, in ɗauka da kaina in sa a baki. Na san zan yi tattalin kada wannan kifin ya ƙare, domin in ya ƙare gobe sai na sake, na san wahalar da na sha wajen nemo shi.
To, na yaba wa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta kasance mai bata zama mai kunnen kashi ba, bata zama wato mai dodadden, mai toshashen kunne da tsakuwa ba, kuma bata zama wato mai damsil basiratu ba, toshewar basira. Ta buɗe kunnuwanta, ta ba wa 'yan ƙasa dama bisa ga koke-koke da ya fito ta hannun 'yan majalisu da rubuce-rubuce da kafafen sadarwa na zamani da kuma gidajen rediyoyi da talabijin irin naku, wanda kuka yi uwa kuka yi makarbiya, kuka jiyo ra'ayoyin jama'a, kuma kuka zo kuka ci gaba da tallatawa. Duk da yake gwamnatin ba ta da ministoci, amma duk da haka ta saurara. Ta kuma, kamar yadda nake samun wasu bayanai cewar gwamnatin tana son yanzu ta sayi motoci na gas waɗanda za ta baza a faɗin ƙasa, wanda za a karya farashin da ake sufuri, wanda wannan dama sufuri yana cikin abin da yake cinye kuɗaɗe. To amma wani hanzari ba gudu ba, ni a guri na abin da ya kamata gwamnati ta mai da hankali a kai shine abubuwa guda biyar ne suke kawo wa talaka wannan tsananin. Na farko, cewar shi man fetur ɗin nan da ma'adani na man fetur da sauran dangogin shi, ma'ana ɗanyen man fetur ɗin, muna da shi a ƙasar Najeriya. Kuɗin da ake haƙo shi, ɗebo shi daga inda ake ɗebo shi, muna biya da dala. Ɗora shi akan jiragen da suke ɗauka shi, muna biya da dala. Kuɗin jiragen ba namu muke da su wadatattu wanda muke kaiwa ƙasashen da ake tacewa ba, muna biya da dala. Sau da haka kamar an tsirawa talaka wata allura ne ta tsotsar jinin shi, tun daga sanda aka zira abin janyo man har ya zuwa kai man zuwa kamfanonin da suke aikin tace shi a waɗancan ƙasashen, don su suna da matatu. To har ya zuwa kuma bayan sun tace, za mu sake sota ta can man a dala, za mu biya kuɗin kai komo. Kaga ni a matsayina na ƙwararre kuma gogagge wanda ya daɗe yana mu'amala da abin da ya shafi wato abin da za a kira da harkokin shige da fice da kuma harkokin sufuri na jiragen sama da ƙasa da na motoci, da kuma abin da ya shafi wato procurement and logistics da kuma transport da kuma freighting da clearing, na san cewar irin tsananin wahala da talaka zai ci gaba da sha matsawar an bari an ci gaba. Wannan sayan motocin da kuma ba da wani tallafi ba shine zai kai talakan Najeriya tudun mun tsira ba, kuma ba shine zai tseratar da Najeriya zuwa tudun mun tsira ba. Na gani ɗaya daga cikin bankunan Najeriya, Zenith Bank, an ce sun mai da albashinsu, albashin ma'aikatansu zuwa kaso, sun kara da kaso 100, ma'ana sun yi increase by 100%. To wannan ƙarin albashi shi ma ba zai kai mu ko ina ba. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, domin ma'aikata a Najeriya, an ka tattara da na kamfanoni da na ma'aikatu da na gwamnati da na hukumomi masu zaman kansu da na mutane ire-iren mu waɗanda muke da ofis muke ɗaukar ma'aikata, duka ma'aikatan Najeriya ba su kai kashi 2% na adadin yawan mutanen ƙasar ba. So da haka ni a gurina a ƙarin albashi ba laifi ba ne, amma yin shi ba zai zama maslaha ko mafita na gyara, kawo gyara a ƙasa ba. Zai ma iya ƙara tsananta da gurgunta al'amuran tattalin arziki ne. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, muna da matatun mai namu wanda gwamnatin da ta gabata ta Malam Muhammadu Buhari dama kafin ta zo ta yi alkawarin cewar idan ta zo, duk wata 6, in ban manta ba, za ta gyara matatan mai guda, kuma sannan bayan nan duk wata 6 za ta sake yin wata matatar. Sai zama motocin ma da ke waɗannan matatun bata iya kula da su ba, balantana gyaran matatar.
Matatun kansu.
To tun da Allah ya sa an samu Alhaji Aliko Dangote, ɗan kasuwa wanda yake mai kishin ƙasa gwargwado da kuma ƙoƙarin duba abubuwa na buƙace-buƙacen ƙasa, har ya zo ya yi ita matatar mai tashi ta ƙashin kanshi. To ga kuma wato Alhaji Abdulsamad Rabi'u wanda ake cewa BUA, shi ma an ce yana yunkurin samar da irin wannan matata. To ni ina ganin muna da masu wadata da arziki a Najeriya, 'yan kasuwa manya-manya da ma 'yan kasuwa na ƙasashen waje wanda za a iya kiransu zo su zuba jari. A samar da matatun, a ba da license, ma'ana wato takardar yarjewa, su zo, kowa ya zo ya samar da matatun nan.
Su yawaita, gwamnati ta gyara waɗannan nata guda uku da take da su, kuma ta ƙara waɗansu, ya zama akwai rige-rige, ma'ana wato competition a tsakanin matatun 'yan kasuwa da kuma matatun gwamnati. To wannan shine zai sanya man nan ya kare. Idan man nan fa ya dawo, da zai dawo naira 45, naira 50, shi talaka babu ruwan shi, ka je kai ta mulkin ka, ranar zaɓe zai zo ya zaɓe ka, kuma zai ta yin addu'a ta gari, kuma zai shiga cikin tsanani ba. Yanzu abin da nake tausayi, watan Satumba da zai zo, ina son in gaya maka cewar ya kuɗin ɗaukar yara mafi yawanci da muke biya na ɗaukar kuɗin transport kawai, ɗaukar yara daga gidajenmu zuwa makarantunsu na boko da suke zuwa su dawo, in ka hada da na islamiyya, za ka ɗauka cewar akalla a wata ko wani yaro guda ɗaya ina biya mishi naira 25,000.
A wata kowane?
A wata ko wani, a tam, ba a wata ba, a tam. To ko wanda yaro yanzu makarantun nan sun yi mana haƙuri, sun yi shiru da aka yi ƙarin mai. To amma a watan Satumba sannan da yaran suke canza ajujuwa, za a shiga sabon zangon shekara.
Wataƙila kuma a sake waiwaitar.
A dama sai an yi, ai a bayyane yake, ai ba tsafi za su yi su samu kuɗin man ba, ai dole ne za su yi ƙarin kuɗin makaranta, saboda malamansu ba zai yiwu a ce malaman su riƙa zuwa kwana 2 ko kwana 3 a sati kamar yadda ku a gidajen rediyo ko talabishin kuke iya yi ba. Dole ne malami ya zo kullum tun daga lokacin buɗe makaranta har zuwa lokacin rufe ta, saboda ba zai yiwu yara a ce ku zo yau, gobe kuma kar ku zo ba. Ai yaran ma mantawa za su yi da karatun. Saboda haka a wannan yanayin, in watan Satumba ya zo, mu mazauna nan birnin tarayya Abuja za mu fuskanci ƙalubale sabo, wanda ba fata nake yi wa a ci gaba da haka ba, amma dole mu kalli gaskiya kuma mu gaya wa kanmu gaskiya.
To kamar
duba da cewar in motar ka ce za ka ɗauka ka kai yaran nan, man 25,000 ɗin nan, in ka auna cewar in kana da yara uku 75,000, man 75,000 ba zai ishe ka a zangon karatu ka kai yara ka dawo da su. Kuma ga tsadar lokaci, ga wahalar abin nan, cunkoson ababen hawa, ga kuma nisan guri, ga kuma rashin nutsuwa, tunda yaran nan in ana ɗaukar su, wani yaran ma san da za a ɗauke shi kai bacci kake. To amma yanzu an ce kai ne zaka kai shi, kaga dole ka shirya akan lokaci. Wataƙila sanda za a je ɗauko shi kai kana Nyanya, kuma yaron yana eriyan Kubwa ko Galadima, kuma gidanka yana Gwarinpa, kaga dole ka baro abin da kake a inda kake ka dawo. Wataƙila in fasinja za ka ɗauko, man nawa za ka ƙona, kuma ina fasinjan suke? In ko ba fasinja za ka ɗauko ba, za ka bar abin da kake yi can. Wataƙila ka ɗan yi 'yan ƙulle ƙullen ka yadda za ka samu ɗan abin da za a ci na dare da kuma na gobe da safe, ai kalaci yaran su tafi makaranta. To za a zo yanayin da ga ka baro wannan abin bai nuna ba, ka to ka zo ka ɗauki yaran ka kai su gida, babu abincin da za su ci. In kuma wannan makarantun ne za su ɗauka irin waɗannan kuɗaɗen da ake biyan naira 25,000, ina tabbatar maka in suka mai da shi naira 50,000, wala sun tausaya wa al'umma, duba da irin yanayin Halin shi nawa ne kuɗin man da za su sa kuma a ɗauki yaran, saboda su fa motocin nan nasu yawo suke yi, su je Galadima su ɗauko a Dutse Alhaji, su ɗauko a Kubwa 313, wane ne, Arab ne, NNPC ne, NYSC ne, Federal Housing ne, haka za su yi ta wannan.
suka ninka.
Saboda haka dole ne makarantun su zauna su auna. Kuma sannan ga ƙarin kuɗin malamai, tunda in yau gwamnati ta yi ƙarin kuɗin albashi, to dole ne ma'aikatan waɗannan makarantun su ma za su nemi a yi ƙari. In ba a samu ba, za a samu matsala. To duk ire-iren waɗannan abubuwan, ƙungiyar hukumomin sufuri, tunda motocinsu in an ƙara maka kuɗin makarantar yaro, ai kaga kai ma cajin da kake yi wa fasinjoji da kake ɗauka, in ita ce sana'a ka, za ka yi ƙari, kayan masarufi zai ƙara tashin goron zabo. Saboda haka ni a gurina gwamnati ta nemo hanyar da za a bi ta karya farashin man fetur, kuma mu daina yaudarar kanmu, domin wani abin ba zai ɗore ba. In ya ɗore, to nan gaba ƙasar ba za ta zauna lafiya ba, za a iya samun matsala. Ba kira nake da cewar a yi tashin hankali ba, amma masana tattalin arziki da mu masu shari'a kan al'amuran yau da kullum muna kallon da kuma a matsayina na ƙwararre a fannin tsaro, bincike da ta'ammali da bayanan sirri, ina mai tabbatarwa da cewar hukumomin mu su sani matsawar ba mu shimfiɗa abin da ya kamata ba, to wallahi wata rana za a kai ga lokacin da sai an zo gidanka, wannan gidanka ne, Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, za a zo a tambaye ka nan ne gidanka, ka ce wallahi ba gidana ba ne.
Gidan ka ne za ka shiga ka kauce, motar ka ce za ka yi sayayya ka taho da leda, za ka zo ka shiga motar ka a kasuwa, a ce, "Alhaji, wannan ce motar ka? Chief, wannan ce motar ka? Malam, wannan ce motar ka?" Ce, "A ba motar ta bace," ka yi gaba. Saboda matasa waɗanda suke ƙara samun matsaloli na rashin aikin yi da kuncin rayuwa, saboda wannan matsalar ta ƙara jefa, in ka ga da leburori suke yawo da cebura da diga da abubuwan aiki, babu aikin.
A to dakta, kamar kai masani ne a ɓangaren tsaro, kuma halin da ake fama da shi yanzu haka game da shi cire wannan tallafi, shin akwai wani barazanar tsaro misali da hakan ka iya haifarwa, misalin Tafiya haka?
Mai yawa kuwa. Mai yawa kuwa. Na farko, kamar yadda na fara faɗa, hakan ya fara samar da matsalar rashin aikin yi, domin ba ni da tabbas, amma na samu bayanai daga al'umma gurare da dama da muke mu'amala cewar gidajen mai da ke birnin tarayya Abuja sun fara rage yawan ma'aikatansu sakamakon raguwar ciniki. Malam Abubakar, ina son gaya maka, ran nan na sa ₦40,000 a cikin aljihu, na tafi gidan mai, tankin mota ta yayi ƙasa. Na je da niyyar cewar zan yi full tank, zan cika tanki na, wanda da ₦17,000 a gidan man da litar su ba ta da kyau nake sha. To na je sai da aka zuba na ₦38,000, tankin bai cika ba. To kar ka manta, ɗaya daga cikin barazana shine ina kira ga mutane da su yi taka tsantsan, domin bayan na sha man sai da wani ya tsaye da ni, ya ce da ni da ya san zan sha mai na 38,000, da ya bani shawaran in sha na 15,000, in tafi gidan mai na gaba in sha na 15, in tafi gidan mai na gaba 30,000 kenan ko, in tafi gidan mai na gaba in sha na 8,000.
Saboda wataƙila iya bambanci.
Saboda Ba bambanci ba. Hasashen da ya yi, ni a matsayina na masanin tsaro ma a wannan lokacin ban kasa so wannan ba, amma sai daga baya kuma da nake ƙara bincike nake sai ake ƙara tabbatar da wannan. Yau in ka je gidan mai aka ga kana shan man da ya haura 20,000, 15,000, ballantana kana cika tanki. To akwai marasa gaskiya waɗanda gidajen man nan suke bi suna kallon waye ma ke da alamar akwai kuɗi a gurin shi, saboda a iya binka a kai maka hari.
To dakta,
Kuma ana samun raguwar ƙarancin ayyuka saboda ba kuɗin da za a iya sayan kayan aiki. Sannan kuma ga raguwar ma'aikata, gidaje da dama suna rage ma'aikata, hukumomi da dama na masu zaman kansu. Yanzu misali in ka ɗauka a ofis ina da mutum uku ne, amma yanzu mutum biyu sun janye, sun ce ba za su iya zuwa aiki ba.
Lokaci yana
Ba wai ni na ce musu kar ku zo aiki ba, a'a, in dai wannan albashin ne ba za mu iya zuwa aiki ba. Na je ofis ɗin wani abokina, babban ma'aikata ce shi ma, a shekaran jiya muke magana, ranar Litinin yake nake cewa, a ina wane, ina wance, ina wane? Sai ke cewa ai duk sun bi aji aiki. Ba wai cewa ya fa su bar aikin ba, saboda kuɗin motar da za su biya daga inda za su to zuwa gurin aikin da abin da za su ci abinci, za su kasance ko kwana 10 albashinsu ba zai musu ba.
A to dakta, ganin cewa ka koro bayanai, sai kuma gashi yana cin mana.
lokaci
To masu kallon mu duka duka kuma saboda lokaci, a nan za mu jalin zamun shirin na Abuja a Yau, wanda ya duba irin matsaloli da kuma tasiri ko rashin tasirin da ya haifar a rayuwar al'umma a nan birnin tarayya Abuja, inda kuma muka tattauna tare da Dr. Yahuza Getso, mai fashin baki kuma masani a ɓangaren da ya shafi tsaro. Dakta, muna godiya sosai.
Na gode ƙwarai.
To yanzu kan a masu kallon mu, a madadin kowa da kowa waɗanda suka ba da gudunmawa shirin nan ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, a madadin hukumar Kaftan Hausa da ke nan Abuja, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu tara a wani shiri na gaba. Ma'assalam.